A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau 6 ga watan 11, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 4 miladiya 2025. Ci gaba karatunmu littafin Hamziya. Karatunmu na baya mun tsaya kan shafi na 30, ƙarshen shafi na 36. Yau za mu tashi kan shafi na 37. Muna fata abin da za mu karanta tatar da mu kusakurai kuma ajizanci ne da halin koyo, Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Al-Imam Al-Busiri ya ci gaba da cewa shi wannan bawan ɗin yadda il-hubba, yana ta da'awan soyayya gare ka ya Rasulullah, wa huwa ya'muru bisu'i, alhalin shi kuma gashi yana ta umarni da aiki mara kyau. Wa malli, to ita ya ne wane ne ni an tasduqa ar-raghaba'u. Ar-raghaba'u sa ƙaunan samun yadda da kusanci da Allah. Ta yaya za a gaskanta ga shi wannan bawa da na zamanto ni ne mai irin wannan ɗabi'a ne? Ayyu hubbin, wani irin soyayya ne ya sihu minhu, zai ingantu daga wannan bawan ɗin. Wa ɗarfi wasilul kara, alhalin idanuwana tana nan tana ta sadar da bacci. Wa ɗaifuka, amma naka ɗaifuka mafalkinka ko kuma khayal naka ra'u yana nan yana ta kallon abin da yake faruwa. Laita shi'iri, kaiton jina, kaito yadda nake ji a jikina. Alaka min uzumi zambin, shin haka yana faruwa da ni saboda girman zunubi ne da na aikata? Am koko huzuzul mutayammina, ko kuma dai rabo ne na wa'anda suke da tataccen soyayya akan abin da suka samu, huza'u wa'anda suka rabauta. In yakun azuma zallati, izan girman laifina ya kasance shine dalilin hujuba ru'yaka, shamakancewa ga barin ganinka. Faqad azza da'a qalbi dawa, waqad haqiqa da'u qalbi, cutan zuciyana, azza dawa'u ya gagari magani. Kaifa, ta yaya ne yasda'u bil zambi qalbu muhibbin, zuciyan masoyi zai yi tsatsa bi zambin saboda zunubi. Walahu dhikrukal jamilu jala'u, walahu alhalin jala'u yana da abu mai yaye tsatsa shine zikirukal jamilu. Walahu alhalin a tattare da shi zikiruka jamilu yana da ambatonka aljamilu mai kyau, jila'u a matsayin abin washi, abin da ke goge tsatsa. Hazi illati, wa'annan abubuwan na faɗa su ne illolina ya Rasulullah. Wa anta tabibi, kuma kai ne likitana. Laisa yafa alayka fi qalbi da'un, laisa da'un, babu wani cuta fil qalbi da yake cikin zuciya na yakhfa alayka wanda zai ɓoyo a gare ka. Wa min al-fawzi, yana daga cikin rabauta, an abathaka shakawa, in miƙo a shakawa ko in turo ashakawa kukana ilaika zuwa gare ka. Wa hiya shakawa ilaika, abin da yake tattare da ni na faɗa ɗin nan shine kukana zuwa gare ka. Wa hiya iqtida'un, sannan kuma alhalin ita tana neman a biya ta. Duminat mada'ihu mustatabi, mada'ihu waƙoƙin mustatabin wanda yake jin daɗin waƙoƙin da yake a gare ka. Duminat ha ta ƙunshi wannan saƙon da ya turo da shi zuwa gare ka. Mustatabun fika, wanda ke jin daɗin yabo fika cikin al'amarinka. Min hal madihu, daga cikin shakawan ɗin akwai yabo da aka yi gare ka. Wal isga'u, da kuma jiyar da yabon kan ɗin. Ƙallama hawalat madihuka, kaɗan na nema ita waccan nan zuciyar ɗin za ta yi ƙoƙarin da ta nemi ta yabe ka. Illa sai face mimun mimun wa dalun da dalun da ha'un da ha'un sa'adatha sun taimaka mata gurin wannan yabon ɗin. Haƙƙa li fika an usajila qauman, an usajila qauman, na yi gogayya ko na tsere ma wasu mutane cikin al'amarinka.
Haƙƙali wannan wani abu ne ya wajaba gare mu wanda sallamat minhumu liddalwi addila'u, wanda sallamat ta miƙa addila'u minhumu, wanda addila'u guganni minhumu na su wa'annan da nake ya wajaba a gare ni akan cewa na yi gogayya da su ko na tsere musu ɗin. Sallamat lidalwi ta miƙa addila'un gugannin su lidalwi ga nawa gugan ɗin. Inna li ghairatun, ina da wani irin kishi. Wa qad zahamatni, alhalin gashi ash-shu'ara'u mawaƙa zahamatni sun yi matsetseniya da ni, sun yi tarayya da ni fi ma'ani madihika cikin ma'anonin yabonka. Wali qalbi fika guluwun, a guluwun ƙetare iyaka fika ya cikin al'amarinka, wali qalbi ya tabbata ga zuciyana. Wa anna lisani fi madhika al-ghalawa'u, wai ma ta yaya ne lisani al-ghalawa'u ƙetare iyaka fi madhika gurin yabonka zai tabbata lisani ga harshe na. Menene harshen ɗin za ta faɗa wanda har za ga cewa ta zurfafa ko kuma ta ƙetare iyaka gurin yabonka? Alhamdulillah, a nan za mu yi matsaya. Allah da karatu na gaba kuma sai mu tashi shafi na gaba. Abin da ka faɗa da ƙwarai kuma ajizanci da halin koyo, Allah ka yafe mana.